الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan a gari na Dancuwa, wanda muka zo a da himmar ƙoƙarin gabatar da karatun maulidi da kuma saurarar karatun maulidi da kuma haɗuwa da 'yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan maulidi ya zama daidai da 25 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, wanda ta yi daidai da 16 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 da uku miladin Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, cikin iko na Allah sai ya zama malamin da ya sauka a shi Maulana Sheikh Imam Hassan, alhamdulillah, ya duba wannan zawiya, zawiya ce ta Alƙur'ani, zawiya ce da ake wa Alƙur'ani hidima. Sai ya ɗauke mu gabaki ɗaya ya shigar da mu cikin tattaunawa akan muhimmancin karatun Alƙur'ani da kuma muhimmancin tattauna a Alƙur'anin a tsakanin mutane da sauran ilimoma, wanda alhamdulillah kusan na daga cikin abin da ya burge ni, ya faɗi cewa duk abin da ɗan adam ya sa wa gaba, matuƙar bai sa wa abin jagoransa shine ilimi ba, to wannan abin ba zai kai labari ba. Wanda shine ya yi ishara na cewa a Sheikh Gwani Ayyub ya ce wannan ɗariƙa ta mu ta Tijaniya, da a ce ba da ilimi ake jagorancinta ba, da a yanzu za ka iya neman inda jama'ar ta suke ko inda ake gudanar da harkar ta ka rasa. Wanda kuma duk tafiyar da aka ce ba za a tafi da ita da ilimi ba, to lalle tafiyar za ta zama yankakkiyar tafiya ce da ba za ta kai labari ba. Wannan yasa Maulana Shehu Ibrahim Inyas yake cewa a yasa ya wallafa wani littafi wanda ya ambaci littafin da cewa Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, cewa a faɗakar da al'umma gabaki ɗayan halitta su sani cewa ilimi shine jagoran tafiya. To kun ga ilimi ɗin shine yake jan gora a dukkan komai da kake buƙata abin ya kai zuwa ga gaci. Wanda idan mun duba wannan maganganu da malam yayi, lallai maganganu ne da za su ɗauke ni nima kusan na yi sha'awar shiga cikin Alƙur'ani Ya zama karatun namu zai karkata sashin Alƙur'ani ɗin, tamamu kuma abinda za mu yi shine ƙoƙarin haɗa Alƙur'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama da abubuwa da ake ƙerawa na zamani, wanda wa'innan abubuwa da ake ƙerawa na zamani abubuwa ne wanda tun gabanin shekara 1300, wata shekara 1400, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da bayani a dunkule a Alƙur'anin da ya bar wa mutane. Wanda abin da zai ba mu mamaki, da yawan mutane idan har aka ce ga Alƙur'ani tun a wancan shekarun, wasu suna inkarin Alƙur'ani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ƙirƙiri kayansa. Amma tun a wancan zamanin, tare da su mutanen wa'yancan zamanin ba su ga abin da muka gani ba, kuma ba su ji abin da muka ji ba. Don su suke cewa la tasma'u li hazal qur'an walghaw fihi la'allakum taglibun. Su ƙoƙari suke su hana saurarar Alƙur'ani, saboda sun fahimci Alƙur'ani yana kama zuciya. Kuma idan Alƙur'ani ya kama zuciyarka, za ka ji son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kama ka, kuma za ka ji son musulunci ya kama ka. To a ƙarshe za ka yi ƙoƙarin ka je ka ba addinin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Wannan yasa suke ma 'yan uwansu nasiha kar su dinga tsayawa suna sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin karatun da yake, waɗanda ba ka tsammani ma za ka samu sun zo idan dare yayi, in dare yayi, wanda ba ka tsammani, ma'ana masu yaƙi da manzon Allah da rana muraran suna zuwa idan dare yayi, su zo su faffake a ƙofa a gefen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ya tashi yana wannan umarnin da Allah ya ɗora masa, ƙumin laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Idan manzon Allah ya tashi yana karanta Alƙur'ani yana ibada, ana zuwa a cikin duhu sai mutum ya zo ya kashe kunne, tare da darana shi yake cewa kar a saurari manzon Allah, kar a kula manzon Allah, manzon Allah matsafi ne. Amma abin mamaki sai ka samu su suke zuwa su dinga kashe kunne a makwabtan gidan manzo, a makwabtan manzon Allah ta waje, suna saurarar me manzon Allah yake karantawa. Sai gari ya waye, to dama su ne kusoshin kafirci. Sai gari ya waye, irin misali asuba ta kawo kai, gari ya ɗau haske, dan kar a gansu sai mutum ya tashi zai tafi. In ka tashi za ka tafi, misali a ce Asi ɗan Wa'i sai ya haɗu da Uqbatu ɗan Abi Mu'aiɗi. A'a, kai kuma fa? Sai ce abin da ka zo saurara kake kashe kunne, ni ma shi ya kawo ni.
Na'am.
Shi ma wannan idan ka haɗu da ɗaya ɗan uwanka sai ka ce, ah, wane kuma fa? Ce ai abin da ka zo saurara kake kashe kunnen, ni ma shi ya kawo ni. Wannan fa abin da a da rana suke yaƙi kada a saurara, to da daddare su ne masu saurara. Za su zo su kashe kunne suna jin me manzon Allah yake karantawa na saƙon Allah. Don haka daga lokacin da haka ta faru sai a ce to mu yi alkawari gobe ba za mu dawo ba, domin kada mabiyanmu Wanda muke hanawa su bi shi su gamu. Sai a ce to mun yi alkawari ba za mu dawo ba, ba za mu dawo ba, za mu zauna a gidajenmu, ba wanda zai sake zuwa ya saurare shi. To dama ai kowa yana zuwa a keɓance ne, bai san ɗan uwansa yana zuwa ba. Don haka idan an yi alkawari, saboda daɗin Alƙur'ani a cikin zuciya, sai mutum ya saba alkawarin da aka yi da shi. An yi da shi ba zai zo ba, zai tsammaci waɗannan wanda suka yi alkawari da shi ɗin ba za su zo ba, sai shi ma sai ya taho da daddare, sai ya zo ya laɓe yana saurara. To idan asuba ta kawo kai, sai ka tashi za ka tafi, sai ka ga wanda kuka yi alkawarin nan, ashe shi ma ya karya alkawarin, ya zo yana saurara. A'a, sa ce ni ba jiya mun yi alkawari ba za mu dawo ba ne? A ce to ai kai ka saba, to ai kai ma ka saba. Saboda kowa Alƙur'anin burge shi yake, yana ɗaukan zuciyarsa, yana sha'awar ya ji ana karantawa. Wanda za mu ga wannan a ƙissar wani bawan Allah wanda Imamu Muslim ya kawo hadisinsa, shine Tufail ɗan Amri Dausi, wanda Tufailu lokacin da ya zo ya musulunta a garin Makka, shine mutumin da ya tallata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garinsu, ya ce a ma'aikin Allah, zan musulunta, amma ta yaya? Lokacin da zai shigo, shi mawaƙi ne, mawaƙi ne shahararre, an san shi. Da ya yunƙurin zai shigo, sai Ƙuraishawa da sauran waɗanda suke masu bautar gunki suka haɗu, suka tare shi, suka ce kada mu bar wannan ya shiga garin nan, don za mu yi asara. Matuƙar in mun bar shi ya shiga, za mu yi asara mai girma in ya musulunta. Sai aka zanna, aka tare shi, aka ce masa to in zai shiga garin nan da ƙa'ida ya zama an yi alkawari da shi, in ya shiga ba zai saurari wani mutum da ya bayyana ba. Suka ce domin wani mutum ya bayyana, matsafi ne a cikin garin nan. Suka ce tsafinsa kuma idan ka karɓa zai raba ka da umanka, zai raba ka da babanka. Suka ce don haka muna so mu maka nasiha, kada ka yadda ka shiga wannan gari ka saurare shi. Tufailu ya ce yadda suka matsa mun, ya ce sai da ta kai ta kawo, na ji na ɗauki auduga ta haƙiƙa, auduga ma'anawi. Ya ce sai da in ɗau auduga in sa a kunne na da zummar in na shiga garin nan, duk yanda zan gan shi ba zan saurare shi ba, ko ne zai faɗa. Ya ce ya shigo gari, ya zo yana ta kewayawa a cikin gari har ya iso inda ɗakin Ka'aba take, ya zo yana ibadarsa ta aikin hajji. Ya ce yana cikin ibada, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yana gurin yana sallah. Ya ce sai yake jin a ransa, ba mamaki fa wannan shine wanda aka yi min gargaɗin kan na saurare shi. Ya ce shikenan. A'a, ya ce sai yake jin manzon Allah yana sallah, ga wasu muryoyi masu daɗi masu ɗaukan hankali suna fitowa, wasu zantuka suna fitowa daga bakin manzon Allah. Ya ce to a daidai lokacin sai ya ce ni ɗin nan fa mawaƙi ne, kuma ina zagayawa ƙasashe da garuruwa. Ya ce a waye nake, ai bai kamantu wani mutum ya ce mun kada na yi abu ba, ni kuma ban bincika ba, kawai na saurare shi. Ya ce bari dai in ɗan tsaya. Don haka ya tsaya ya kashe kunne yana jin abin da manzon Allah yake ta yi, yana ji, yana ji, yana ji. Lokacin da ya ji abin da manzon Allah yake ta karantawa, da manzon Allah ya idar da sallah, ya nemi guri ya zanna ya addu'a, ya ce fa ba zan bibiyi maganar wa'innan mutanen ba, domin za su kai ni su baro ni. Don haka a daidai lokacin ya yi ƙoƙari Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi zai tafi gida, ya ce sai ya bi bayan manzon Allah, amma yana bin bayan manzon Allah bin bayan da ba kowa zai gane Annabi Muhammad yake bi. Ya ce sai da ya zo ya ga manzon Allah ya shiga gida, bayan shigar manzon Allah gida ya lalle ya ga mutane ba sa kallonsa, shi ma sai ya shigo gidan manzon Allah. Ya ce to ya ma'aikin a ya zo ya ce masa, ya shigo suka gaisa. A lokacin sai ya ce to ga abin da mutanenku suka faɗa min, ga abin da mutanenku suka faɗa min. Ya ce amma na ɗora a raina ba zan saurare ka ba, saboda tunanin kada na saurare ka su ga na saba musu. Ya ce to amma na ji ba zan iya tafiya na barka ba har sai na ji menene ka zo da shi. Don haka a daidai lokacin ya zauna ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya so ya fahimci wannan saƙo da manzon Allah ya zo da shi da ake hanawa kada ya ci. Ya zauna, manzon Allah ya ba shi bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi addinin musulunci. Sai ce to ko in dai wannan, ya ce ai ba abun kunya ba ne, ba illa ba ne a ce na karɓa. Don haka ya shimfiɗa hannunsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi addinin musulunci. Don haka a daidai wannan lokaci ya ɗauwa manzon Allah alƙawarin cewa manzon Allah ya mar izinin shi ma zai je garinsu ya zama jakadan manzon Allah mai tallata addinin musulunci. Don haka da ya tafi ya je ya zauna a garinsu, sai yake ta tallata musulunci. Isassa ke da wuya, ya ce wa ya shigo matarsa ta tarbe shi. To kafin nan mu'jiza kusan ya samu wata karama a tafiyarsa, karɓar musuluncin kenan. Wannan ya sa Shehu Tijjani mai ɗariƙar mu ta Tijjaniya yake cewa duk mutumin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Annabi Muhammadu ya gan shi, ya yi imani da manzon Allah, Shehu Tijjani ya ce to waliyi a duniya ko furewa sama yake dan karama bai kai wannan sahabin ba. Saboda ne ganin Annabi Muhammadu na sa ka isa wani muƙami ƙanƙanin lokaci. Zuwa yayya musulunta, amma tafiyarsa ke da wuya, iyakan hanyar tafiya dare ya masa duhu ya rufe hanyar, sai yake ƙoƙarin yaya za a iya ci gaba da tafiya a wannan daren. Sai tuno ai ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya, ya roƙa mar Allah ya sanya mar wani abu wanda wannan abun zai zama idan har ya je wani guri a fahimci cewa yanzu ya canza daga da. Don haka da ya ga duhu ya yi, sai ɗaga hannu ya roƙi Allah abin da zai haska masa hanya. Sai haske kamar fitilla sai bullo a goshinsa kamar fitillar mota. Don haka yana bullowa sai ce ya Allah, hasken ba a fuskata ba, domin kan na je mutane su ce gumakansu da na bari ne suka yi fushi da ni. Sai hasken ya dawo kan ɗan yatsansa babban nan. Sai ce to ya Allah, a hannun nawa ma dai da zai bar nan. Sai hasken ya koma jikin bulalan abin hawansa. Duk inda yake tafiya yadda ka san ka kunna fitilla, haske tafiya kawai yake iya haska masa gabansa. Wannan ya zo ya musulunta ne a ƙanƙanin lokaci. Don haka yana isa gida, matarsa ta tarbe shi, ya kwanta, gari ya waye, ya ce mata to wance? Ta ce na'am. Ya ce ba ni ba ke, ni ba mijinki ba ne yanzu. Ta ce me ya faru? Ya ce na karɓo addini daga gurin Annabi Muhammad. Ya ce to kuma ba zai yiwu mu ci gaba da zaman aure ba, kina bautar gunki ina bautar Allah. Ta ce masa to me a ciki, addinin matar, addinin mace ai namijinta ne.
Ta ce ai ba matsala. Ta ce kawai ni ma a gwada mun yadda abin yake.
Na'am, Allah.
Kawai shi kenan abubuwa suka kama, ya musuluntar da matarsa. Ya zo ya gaisa da babansa, ya ce to baba, ba ni ba kai ba. Ya ce to yaro, ba kai ba ni ne ya faru? Ya ce to baba, na samo wani addini wanda ya saba da naku na da. Ya ce to ai kai kake ɗaukan ɗawainiyar gidan duka. Ya ce idan har aka ce mun rabu da kai, ai mun samu matsala. Ya ce to abin da ya dace, ai ko ina za ka ɗuri mu ɗuri tare.
Na'am.
Ya ce to kawai yanzu yaya za a yi? Sai ya ce masa abin da za a yi baba, addini ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce na zo da shi kuma na zama jakadansa mai musuluntar da mutane. Ya ce don haka yadda za a yi baba, kai ma ka karɓa. Ya ce to a gwada mun yadda abin yake. Aka gwada mar, ya je ya yi wanka, komai da komai, baba ya zama musulmi. To mahaifiyarsa ma ta zo ya musuluntar da ita. Ita ma ya ce mata ba shi ba ita, ta ce a ba za a yi haka. Yaya za a yi? Ya ce mata to ga abin da zai faru. Ta ce masa ba matsala, ita ma ta musulunta. To nan fa kan kai haka da haka gidansu sun bi shi. Sai ya fito cikin abokanansa yana ta aiki, ya tallata ma wannan, ya tallata ma wannan, ya tallata ma wannan, ya tallata ma wannan. Yana wannan ƙoƙari sai cikin gari gidansu sun bi shi, cikin gari ya suka zama masa matsala. Duk yadda za a yi yaƙi. Ya samu wani lokaci ya dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya ce a ma'aikin Allah, gida sun karɓa da ƴan uwa, amma fa mutanen anguwa da gari sun ki. Manzon Allah ya ce to daga hannunka mu roƙa ma Allah ya lausasa zuciyarsu su.
Na'am.
Don haka ya ɗaga hannu, manzon Allah ya ɗaga hannu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma hadi dausan, ya Allah shiryar da ƙabilar Daus. Don haka lokacin da manzon Allah ya mar addu'a ya koma, lokacin da ya zo sai ya samu manzon Allah yana ta fama da maƙiyan musulunci. Sai ce ya ma'aikin Allah, ga gari, hallaka ila hisnun manirin. Ya ce ma'aikin Allah, ga wani birni wanda yake da kariya mai ƙarfi, in ka je za ka nutsu, sauran al'ummar kama za su nutsu da ka tafi da su, ba wanda zai taba ku. Ya ce to ya me zai hana ya ma'aikin Allah ka biyo mu tafi? Amma wannan maganar ta biyo bayan addu'ar da manzon Allah ya masa. Sai da ya je ya ga aikin addu'a, da ya komo sai da gidaje, ba mutane ba fa, gidaje, kun san gida ɗaya ba za a samu irin gidaje na da da ba a tsitsinka gidaje irin yanzu. Duk gidaje za ka samu kusan mutum 70 ko 60 ko wani abu, saboda ɗa yana nan, babansa yana nan, dukka za ka samu an yi zuriya suna wannan gidan. Sai da ya tara gida 72 duk sun musulunta. Don haka da ya zo ya ce wa Annabi Muhammad me zai hana ya bi shi su koma can garinsu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa a'a, akwai inda Allah ya tsara in za a yi hijira ma can za a. Ashe ana ishara da garin Madina ne Yasriba a wancan lokaci.
Na'am.
To wannan yasa a Maulan Shehu Ibrahim Inyas yake cewa wa kulluhu hazal makarima wal ula wa ma ka imamil Hashimi kisala Muhammadu ya khairul anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqal.
Gaske.
Shau ya ce a wa kulluhu, kowa daga cikin annabawa, hazal makarima ya tara wasu abubuwa da ake ce musu makarimul akhlaq. Sai ce amma wa baka imamul Hashimi kisala, in ana maganar ɗabi'u da halaye na karamci babu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya Annabi Muhammadu, tsari na Allah subhanahu wa ta'ala ya baka abin da ya fi ƙarfinka.
Gaske.
To wannan iya alƙur'anin nan idan mun duba, Za mu ga Alƙur'ani ya ƙunshi duk abin da Maulanmu Shehu Ibrahim yake faɗa, wanda dama Nana Aisha ta ce in kana so ka fahimci Annabi Muhammadu ka karanta Alƙur'ani. Shine abin da Sheikh Imam Hassan Sisi a Sheikh Imam Hassan ya faɗa mana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka duba Alƙur'aninsa za ka ga wani abin mamaki. Sai an zo an ƙirƙiri wani abu a wannan zamani, kana ga bature ya waye ya kai ƙololuwa wajen ƙira da sanin rayuwa, sai ka samu ashe Alƙur'ani ya faɗa abin tun kafin wannan lokacin shekara 1000 da wani abu. Sai yanzu so suka riski muƙama. Tun a wancan shekarun wanda aka rena aka ce mai kiwon dabbobi ne, yaushe ma ya girma? A unzila alaihi zikiru min bayni. Yaushe ya girma? Dan Abdullahi ne ba. Yaushe ya girma? Baban nasa ma nawa yake? Shi ne zai zo da abin da za mu bar namun bici? Ba za a yi haka ba. Sai ka samu ya aje wa duniya wani abin da tun wancan shekarun ake ƙoƙarin a gane, shekara ɗaruruwa sun gagara gane shi har sai da aka ɗora wa dubu da ɗori sannan aka dawo ake gane. Wanda idan mun duba Alƙur'ani za mu ga da bature ya ƙirƙiri wannan handset da take hannunmu, ai ta farko da aka yi ta kusan ba ta da irin wannan tsarin tamfayin din. Ta farko da aka yi ta babu, sai da zamani ya ci gaba ne. To malamai suka ce wannan waya idan mutum ya kalli Alƙur'ani da Allah yake cewa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Suka ce in ka kalla Alƙur'ani da kyau wannan aya, to kusan ta ba da bayanin waya. Yau sai ku gama abubuwanku da duk abubuwan da ka faɗa, sai a tafi gurin kamfanin waya a ce ana buƙatar duk maganganun da kai tun daga ran da ta zo hannunka har zuwa ran da ka sai da ita. Kai kana tsammanin ka yi magana ta tafi a iska, a sai a taro sai ka ga ga kanan ga kanan wannan muryar ka ci. Kuma abin mamaki, kar mu ce wai ai abin ya taƙaita a iya murya ne. A shi Ibnu Arabi Alhati shekara ɗaruruwa ya ce shi ya fahimci wannan duniyar tamu gaba ɗayanta tana mazannin kamar wasu kyamarori ne na Allah, tana ɗaukan duk abin da ɗan adam yake yi. Ya ce don haka kar ka ji da wai za ka iya zuwa filin alkiyama a tsaye da kai, ya bawa na wane ɗan wane kayi kaza kayi kaza kayi kaza. Idan kai shakku sai a buɗe su wani abu, sai ka ga ga kanan har da rigar da kake yin abun da gurin da komai ga kanan. To yaya za a tambaye ka, kai ne wannan ko ba kai ba ne? Kai ne wannan ko ba kai ba ne? Za ka ce kai ne. Shi kuma wannan ta ina shi Ibnu Arabi ya fahimci wannan? Ya ce ya fahimci wannan a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malu. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan. To komai shaidar za ta zama a taƙaice, komai an tanada an aji. In ka duba wani makamashi da aka yi na nukiliya, ana ga duniya ta yi makami mai linzami da babu irinsa. To in ka duba wata aya ta Alkur'ani, ashe ta ba da bayanin za a yi nukiliya tun shekaru masu yawa, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hatta iza akazatil ardu zukhrafaha وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ashe ya ba da bayanin tun shekaru za a yi makamashin nukiliya wanda lokaci guda zai batar da guri a cikin tsarin kawai. Me za ka ce da wannan? Sai ka ce wai kai da kake riƙe da Alƙur'ani, kai ba ƙauyen duniya ne, ko kuma kai a zamani a gefe kake? Kai ke riƙe da madubin zamani.
Allahu akbar.
Madubin zamanin yana hannunka. Duk yanda aka yi sai an gama gudun sai a dawo hannunka. Yanzu ittifaƙan a wurin Turawa babu security da ya kai wannan thumbprint ɗin na hannunmu. Don an yi thumbprint, an yi security na ido, wanda idan har ka kalli abun ya buɗe, misali na'urar ta buɗe ido, ka buɗe ido ta kalli idon, na'urar za ta buɗe. To na idon ma sun ce ittifaƙan har yanzu da na nambobi da na komai bai kai wannan abin da Turawa a Larabawa suke ce masa albasama, bai kai shi ba. Wannan thumbprint shi ne suke ce masa albasama. Idan ka duba Alƙur'ani, za ka ga ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan thumbprint ɗin tun shekaru masu yawa, wanda sai daga bayan nan ake tsinkayar ashe Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗi wannan security kafin ma baturen ya ƙera nasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni da cewa ilimin zamani zai kai gacin da za a samu wannan ci gaba ɗin. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana Alƙur'ani yake cewa, "A yahsabul insanu allan najma'a izama?" Sai ce, "Bala qadirina ala an nusawwiya banana." An nusawwiya bananahu ɗin nan, malamai suka ce to wannan shine thumbprint na hannu da ake amfani da shi. Bala qadirina ala an nusawwiya banana, suka ce to thumbprint na hannu ne. Wannan shine security da ake gadara da shi, to Alƙur'ani ya faɗe shi tun shekara 1000 da wani abu. To yaya za ka yi? Ka zo kana ga an kama waya mai ɗaukan zamani. To ashe Alƙur'anin ka tun guri yana ɗauke da wannan bayanin, ba ka da shakku a ciki. An yi wani lokaci da al'ummarmu suke ƙaryata wani abu da Bature yake yi, ana cewa an samu ci gaba da ɗan adam yana iya tashi ya bar wannan duniyar ya tafi har duniyar wata. Da yawa daga cikin malamai a wancan lokacin da wanda ma ba malamai ba, in an ce ɗan adam zai iya barin wannan duniyar ya je duniyar wata, sai a ce kai, a nan ƙaryar Turawa ne. Ashe shi ɗan adam ɗin da yake rayuwa a ƙasashenmu, Bature ya fi shi hange ne. Su dama sun tafi a matsayin da Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Suka ce to ba Allah ne zai kai kawai ku ga abin ya bayyana a duniya. A Allah wa yakhluqu ma la ta'lamuna bi aydikum. Suka ce su a fahimtar su Allah zai halicci abin da ba ku sani ba. To ta yaya Allah zai halitta? Ta hanyar hannayenku. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala zai ta halittar abubuwa ta hanyar hannayenmu. Lokacin da mutane suke rayuwa a ƙasar nan, idan ka ce za a je duniyar wata ko ka ce an je, a ce kai ƙarya ne. Ashe shi Alƙur'ani tuni ya faɗi za a je duniyar watan idan an yunƙura ana son a je za a ci. Abin mamaki, za a je duniyar wata, Alƙur'ani ne yake faɗa za a je duniyar wata.
Sai kuma ka zo ga Alƙur'ani a hannunka kana cewa ƙarya ne. Kun ga da a ce ka san me kake ƙaryatawa, da za ka yi shiru da bakinka, ka sa wa bakinka super glue ma kar ya buɗe. Saboda gashi nan a cikin Suratul Waqi'a da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi, sai ce fanfuzu, sai ce la tanfuzuna illa
bisultan. Allahu akbar.
Wani irin sultan ne? Sultan ɗin wanne ne? Sultan ne ilmiyan.
Na'am.
Sultan ne na ilimi. Allah ya ce ba a filin alkiyama hakan za ta faru ba. A ba a filin alkiyama ba. A nan duniya ma, min aqtari samawati. To, da ɗan adam ya nemo wannan sultan ɗin na ilimi, sai gashi za ka ji ana ce ma an je duniyar wata, yanzu duniyar wata ma an leƙa an hango abin da ke bayan duniyar wata. Shi Alƙur'ani ya faɗi cewa za a je, za a isa duk inda ba a tsammani.
Na'am.
Kun ga, alhamdulillah, duk yanda ka kewaya ka kewayo, sai ka ga Alƙur'anin shi ne a tsakiya, ba yanda za ka kewaya ba ka dawo ka same shi. Wannan Alƙur'anin Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda Alƙur'anin nan yake, to haka Annabi Muhammadin yake. Duk inda ka kewaya ka dawo, za ka dawo ka jingina a jikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka baka jingina a jikinsa ba, to nadama tana biyo baya da ba za ka iya mata ba. Za mu haƙura haka nan mu tsaya saboda yanayin lokaci, kuma ga shi ba mu yi sallar isha ba. Duk da yake shi Gwani Isa ya ce dama na yi karatu ɗin a yi sallah. To alhamdulillahi, ina ganin za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.